Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana guzuri da kyawawan halaye da ɗabi'u maɗaukaka. Kuma Allah ya alƙawari ga duk wanda ya sifantu da hali mai kyau a wannan duniya, ya zama mutumin kirki a wannan duniya, Allah zai bashi ad-darajatul ula min aljanna, madaukakan daraja, matsayi babba a gidan aljanna. Ina shaidawa Allah shi shi kadai ne, kuma manzon Allah bawansa ne. Allah shine ya sanya alqur'ani ya zama mai ceto, mai kuma warkarwa da dukkan cututtuka na zukatan ɗan adam. Alqur'ani shine mai ɗauke wa ɗan adam kewa a cikin kabari. Abinda ake nufi, wanda ya zama alƙur'ani shine abin karantawansa a duniya, ya mai da shi abokin hira, to idan ya mutu, tun ranar farko da aka ajiye shi a cikin kabari, to ƙur'anin nan za a turo masa ya ta hira da shi har Allah ta da kiyama. Ku karanta alƙur'ani, ku koyi karatun ƙur'ani, ku himmata akan ƙur'ani, ku mai da ƙur'ani shine babban wuridin. Alƙur'ani littafi ne da yake ba wa ɗan adam riba a duniya da lahira, musamman a wannan wata na Ramadan. Wannan watan, ko kun san wani wata ne wannan? Shine shaharul Qur'an, shine watan Alƙur'ani gaba ɗaya. Da Allah ya zo saukar da Ƙur'anin nan duka, sai ya zaɓi a cikin watanni duka guda 12, ya zaɓi watan nan guda ɗaya, watan Ramadan, sai ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Manzo Allah yana karatun Ƙur'ani a wannan watan sama da yadda yake karanta Ƙur'ani a sauran watanni. Ku yi haƙuri, ku takura kanku, abun yana da wahala, sai an yi da gaske, sai an yaƙi zuciya. Ware wa kanka wani wuridi, ka daure kullum dai ka ɗan buɗe ka leƙa, ko ka kunna ka saurara, ko ka je inda ake fassara shi ana maka bayanin saƙon da Allah yake so ka rayu da shi a rayuwarka. Wannan littafin littafi ne da yake ceto, kamar yadda bayin Allah na ƙwarai suke ceto. ‘Ya'yanka za su cece ka, mumine za su yi ceto, Alƙur'ani zai yi ceto. Suratul Baƙara ita kaɗai tana ceto ga mai yawan karanta ta. Ali Imran ita kaɗai tana ceto ga mai yawan karanta ta. Kai, akwai surori da yawa na Alƙur'ani da aka ce mai yawan karanta su zai cece su, za su cece su. Kai, Annabi ya ce Ƙur'ani duka yana yin ceto. Amma wa zai ceta? Kuma daga me zai cece shi? Wanda zai ceta, mai karanta shi. Daga me zai cece shi? Daga wutar jahannama. Asara ta ƙare wa ɗan adam idan ya mutu ya shiga wuta. Bala'i ya ƙure maka idan ka mutu aka ce kai ɗan wuta ne. Baka da kuɗin sadaka, amma kana da lafiyar da za ka karanta Ƙur'ani. Baka da kuɗin gina masallaci, amma kana da lafiyar da za ka karanta Ƙur'ani. Baka da kuɗin zuwa aikin hajji da umra, amma Allah ya baka lafiya da ƙoƙarin da za ka iya karanta Ƙur'ani. Baka haddace shi ba, amma ka iya biya shi. Amma shedan ya hana ka ka bawa Allah lokaci da za ka riƙa karanta wannan Alƙur'ani. Ya ku yan uwana musulmi, wannan littafi littafi ne da yake ɗauke da alkhairai masu tarin yawa. Wannan huɗuba tana mana magana ne akan muhimmancin Ƙur'ani a cikin watan Ramadan, da karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, da muraja'ar Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Malam, bayin Allah na ƙwarai akwai waɗanda wallahi kullum sai sun sauke izu 60. A cikinsu akwai Imamu Shafi'i. Kullum aka ce sai ya yi saukar Ƙur'ani sau ɗaya kullum. Wasu an ruwaito suna sama da haka ma, wasu bayan Allah gaba ɗaya sun ajiye komai, tunda ba abinci ake ci ba, sallah kawai ake yi. Imamul Maliku, Allah ya masa rahama, aka ce rufe makarantarsa yake a Madina. Aka tambayi yarinyar gidansa, aka ce me yake yi? Ta ce ba yi da aiki da Ramadan sai Qur'ani. Kullum Qur'ani ne a gaban Imamu Malik yake karantawa da watan Ramadan. Amma ni da kai a lokacin muke chatting, a lokacin muke zaman majalisa, a lokacin muke zaman hira, wai rana ta yi, wai yamma ta yi, wai magariba ta yi da wuri ba, sai mutum ya je zauna a guri a ta hira, a zagi wancan, a zagi wannan. Da watan Ramadan ka tara wa kanka wannan bala'i.
Ɗauki littafin ka je ka buɗe. Buɗe Ƙur'anin ka kai ta biyawa kwana nawa ne? Yau gashi ana 14, ana neman 15 ga watan Ramadana gobe. Ya tafi wani sati idan an zo haka, in mun yi wata juma'a wani sati ba za mu ƙara yin wata juma'ar wataƙila a cikin watan Ramadana ba. ‘Yan uwana, mu ci ribar wannan wata. Wallahi wata ran baɗi ba da kai za a yi ba. Da yawa mun binne su suna kabari, ba rayuwar haka muna tare da su a nan, amma yanzu suna kwance. Ni ban sani ba, kai ma baka sani ba, wataƙila mu ma baɗiyar haka muna cikin kabari muna kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rabbi sutur, Allah ka suturta mu, Allah ka yayi mana mai kyau, Allah ka azurta mu da amfanuwa da lokacin mu wajen ibada. Ina so na shaida muku cewa ba mu da wata riba a rayuwar mu irin ai mana wa'azi don mu gyara halayen mu, kuma mu ɗauki wannan wa'azi mu ci gyaran hali, mu gyara ƴaƴanmu su gyara, iyalanmu su gyara. Mu musulmi ne, muna da alkhairi, Allah ya ba mu alkhairi. A irin wannan wata kullum lillahi fihi utaqa'u minan nar. Allah yana da wasu mutanen da ya tanada a wannan rana da ake azumi, yana ‘yanta mutane daga wuta. Ka san ma'anar ‘yantawa daga wuta? Ana nufin da zarar an rubuta ka a wannan littafin cewa kai ba ɗan wuta ba ne, to har abada ba za ka taɓa zama ɗan wuta ba. In za ka shekara 100 nan gaba, za ka yi ta aikin ‘yan aljanna ne, sha kurkunka kawai. Ba ka cikin ‘yan wuta, Allah ya rubuta. Ta wani dalili? Ta dalilin watan Ramadana Allah ya saka cikin zumra, cikin jama'a wanda ya musu alkawari ya ba su gidan aljanna. Amma ba kowa yake samu sai wanda ya dage, wanda ya himma, wanda ya kame bakin da gaske, ba daga ci da sha kadai ba, ya kame bakin da duk abin da Allah baya so, wanda ya kame wannan idan da gaske baya kallon abin da Allah ya haramta masa, wanda ya kiyaye baya ɗaukan haram ya sa a cikin cikinsa, wanda ya yi ta ƙoƙari ya bautar da kansa don ya samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana, Alƙur'anin bayan an ce mu karanta shi da watan Ramadana, to kuma akwai abubuwan da yake ɗauke da shi yake koyarwa. Shi Ƙur'ani yana koyar da abubuwa masu yawan gaske, wanda bakina ko wannan mumbari bai isa ya gaya mana iya adadin abubuwan da Ƙur'ani yake koyarwa ba. Na farko dai akwai falala a cikin Ƙur'ani, akwai kyawawan ɗabi'u a cikin Alƙur'ani, akwai awamir wan nawahi a cikin Ƙur'ani. Shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake haramta duk mummunan abu da ƙazanta da haram, sannan kuma yake halatta duk abu mai daɗi mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu mu zama masu kyawawan hali, mu zama masu ɗabi'u na ƙwarai, mu sifantu da hali irin na Ƙur'ani, mu sifantu da ɗabi'u irin na Alƙur'ani. Da aka tambayi na Aisha menene hali da ɗabi'ar manzon Allah, Nana Aisha tace kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam alqur'ana. Blueprint ɗin Ƙur'ani shine halin annabi. Ma'ana duk abin da Ƙur'ani yake koyarwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koyarwa. Daga cikin abin da Ƙur'ani ya umarce mu da shi, yayi umarni da mu zama abin koyi na ƙwarai. Kowane uba a gidansa ya zama yana da hali mai kyau da 'ya'yansa za su yi koyi da shi. Kar ka zama mutumin banza, 'ya'yanka sai su yi koyi da kai su zama 'yan banza. Kar ka zama mutumin sharri, ƙannenka sai su yi koyi da kai akan sharri. Wanda yake wa'azi yake karantar da mutane, to shi kam shi yafi kowa kamata ya sifantu da ɗabi'u na ƙwarai da halayen kirki na arziki, ya kwatanta ko da ba zai iya yi duka ba, ya yi ƙoƙari ya kamanta. Amma a ce mutum yana ta umartar mutane da kyawawan ayyuka, shi kuma ya shiga ɗaki ya murƙushe haram, ya danne haram, ya fito waje kuma ya ce mutane ku ji tsoron Allah. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azim. Kar ka rinka hana mutane wasu ɗabi'u, kai kuma ka zo kana aikata wannan. Kana dukan 'ya'yanka ba sa fita sallah, kai kuma gashi ɗanka yana kallon ka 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 fita jam'i. Kana faɗa wa matanka akan su daina cin haram, suna ci maka kayan abinci, kai kuma idan ka je ofis ɗinka kana cin haram. Ka yi hani akan zalunci, amma kana zaluntar iyalinka. Kana zagin wani cewa azzalumi ne, kar a yi zalunci, kai kuma an duba rayuwarka da iyalinka kana zaluntar su, kana zaluntar 'ya'yanka. Akwai wanda aka ɗora shi a sikeli, wallahi daga gidansa ba zai iya fita ƙofar gida ba sai ya shiga wuta, saboda bala'in da yake yi wa iyalinsa kaɗai ba zai iya tsallakawa ba. To ina ga abokanansa, ina ga abokanan kasuwancinsa? Mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalolinmu, mu mutu mu bar gidajenmu suna farin ciki, suna addu'a cewa ba mu zalunce su ba. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Ya za ku rinka umartar mutane da kyawawan ayyuka ko kuma kuna sabawa?
Duk wanda yake shugaban mutane ne, ba sai na addini ba, duk wanda yake jagora ya zama yana da hali mai kyau, yana da ɗabi'a mai kyau. Kar ka rinka sifantuwa da halaye na asha, abin ƙi, abin zagi, abin tir, abin awa iyazu billahi. Kar ka rinka aikata irin waɗannan abubuwa, zai rage maka daraja a wajen Allah, zai zubar da mutuncinka a wajen mutane. Annabi Shu'aibu annabin Allah ne, dattijo, ya ce wa mutanensa: ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ni ba ina nufin in zo in rinka umartan ku da wani abu, ku daina abu, ni kuma in je in aikata wannan ba ne. A'a, in uridu illa al-islaha mastata'tu. Abinda nake nufi gyara iya daidai gwargwado kawai shine abin da yake kaina. Yan uwana musulmi, ku sani cewa wanda yake cewa mutane su aikata kuma shi baya aikatawa, wallahi ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Annabin rahama ya ba mu labari ranar tashi alkiyama akwai mutumin da yan wuta kansu sai sun kewaye shi a ɗakinsa suna kallonsa. Yan wuta fa, su ma fa suna cikin wutar suna ƙonewa, amma azabar su mai sauƙi ne akan ta wannan mutumin. Maza Allah ya ce za a zo da wani mutum a ga hanjin cikinsa yana zazzagewa, yana zubewa a ƙasa, yana jan ƙasa a cikin wutar jahannama, ko in ce a cikin wuta gabaki ɗaya. ‘Yan wuta za su kewaye shi su ce: ya wani, me ya same ka kai ko muka ganka a wuta? Yau daman irin ku suna shiga wuta wani? Ba kai ne a duniya kake cewa mu daina, mu daina, mu daina ba? Ba kai ne a duniya kake cewa mu yi, mu yi, mu yi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wannan harka ta ma'alumta? Kun ga wannan harka ta karantarwa? Kun san daura wuya ko? To wallahi ita ce daura wuya. Idan ana baka labarin wani hadisin ko wani narkon, sai ka ce ko ma da ma kana zaune a gida baka yi wa kowa wa'azi ba, da shi maka alheri. Yace eh, ni din ne dai a duniya nake ce muku ku yi, amma in nace ku yi ni kuma ba na yi. Ku yi sallah, ku yi sallah, ni kuma ba zan yi ba. Ku yi sadaka, ku yi sadaka, ni ba na yi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba na yi. Ku bi iyaye, ku bi iyaye, ni kuma ba na bi. Ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka, ni kuma ba na yi. Idan na ce ku bari, ku bari, ni kuma sai in koma in ɓuya in je in aikata wannan abin da na ce ku bari. Shi sa ba mutumin da mutuncinsa yake zuba a cikin al'umma irin mai wa'azi, mai kiran mutane zuwa ga Allah ya ce, annabi ya ce, a je a gan shi a gidan barna. Ko a ji labari yana aikata kaza, wane ɗan luwaɗi ne, wane da shi ake cin caca, wane da su ake raba riba, wane su ake warwasan kuɗin 'yan siyasa, wane su ake kaza, wane kuma yana da kujerarsa ta wa'azi ko ta jan baki ko ta kaza ko ta kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alqur'ani ya hana mu mu rinka irin waɗannan ɗabi'u na munafukai. Daga cikin awamirul qur'ani, ya ku yan uwana, alqur'ani ya umarce mu da mu rinka ciyarwa, mu taimaka wa mutane a cikin kunci da hali da ake ciki na matsi da wahalar rayuwa. Ba sai na yi sharhi ba, ba sai na yi bayani ba, kowa ya sani ana cikin wani yanayi da ake da buƙatar taimako. Yau masara da za a kwaɓa a ci ta gagari talaka, sai da dabaru da hikimomi. Allah kadai ya san yadda wasu suke cin abinci da safe da rana. Da yawa mutane sun yanke shawara a yanzu, da yawa wallahi akwai waɗanda sau ɗaya suke cin abinci. Kai, akwai waɗanda wallahi ba sa ma iya cin abincin kuma ba azumi suke yi ba. Me yasa? Babu. Kwanan nan aka ba wa wasu mutane ɗan taimako ne na gero fa, gero kwano ɗaya, masara kwano ɗaya, shinkafa kwano ɗaya. Yarinyar gidan budurwa da ta fito sai ta fashe da kuka. Ta karɓa ta tsuguna take gaya wa mai bada taimakon, ta ce yau wallahi tallahi kwanan mu uku tun da aka ɗauki azumin nan ba mu da abin da za mu yi sahur, ruwa kawai muke sha mu yi sahur da shi. Idan magariba ta yi mu ta buge-buge mu nemi ɗan kunu da za mu sa a ciki. Kuma suna cikin tsakiyar musulmi ‘yan uwansu. Wataƙila maƙocinsu attajiri ne mawadaci. Ba taimako, ba jin ƙai, ba na tunanin waye yake da shi waye baye da shi. Rowa ta yi wa mutane yawa, ba jin ƙai, babu taimako. Wani da ka gan shi ba sai ka yi magana yana neman taimako ba, kana ganinsa ɗauki ka bashi kawai. Jikinsa ne yake maka fassarar yanayin da yake ciki. Amma muna rayuwa cikin kunci, amma ba mu da taimakon juna. Sahabbai idan aka tafi yaƙi, da mai guzuri da mara guzuri haɗawa ake yi. In guzurin mutane ya ƙare, annabi ya ce kowa ya kawo nashi guzurin, sai a haɗe guri guda, sai a ce a irga mutum nawa ne, a ce mutum 200 ne. Sai annabi ya ce ku kakkasa wannan sauran guzurin, kowa ya daɗa samu. Yaya zan zo in cin ƙoshi, maƙocina yana cikin matsi da yunwa da talauci?
Idan ka tara, me za ka yi shi? Idan ka gina, ina za ka? Akwai wanda ya tafi da gidansa gidan aljanna, a gidan kabari? Akwai wanda ya tafi da motarsa kabari? Akwai wanda ya tafi da suto suto ɗin abincinsa kabari? Akwai wanda ya tafi da kuɗaɗensa na banki kabari? Amma kuma da yawa akwai waɗanda suka tafi da ladan su kabari. Sun yi aikin alheri sun tafi da shi. Qur'ani ya yi umarni da a taimaka, ko ana cikin yalwa ko ana cikin matsi da rashin lafiya da ƙuncin rayuwa, ya ce a taimaka. Qur'ani ya yi umarni da a haɗiye fushi, a yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. Alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i, masu ciyarwa kenan, ko a cikin yalwa, a cikin farin ciki da jin daɗi, bayarwa suke yi. Wad-dharra'i, ana cikin matsi, ana cikin ciwo, cuta da kunci, suna bayarwa. An ce manzon Allah ya fi kowa kyauta a duniya, faɗi kanka tsaye. Kana Rasulullah ajwadun nas, manzon Allah ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan, mafi kyautar annabi tana bayyana ne a watan Ramadana. Tun Allah ka nemi abin da zaka bayar. Dibino ne zaka iya saya na 200 kullum ka babballa ka ba mutane, je ka gwada. Ruwan sanyi ne leda ɗaya fiye wata zaka iya saya ka ba makota a unguwa, je ka gwada. Alale ne zaka iya yi kana aika wani masallaci, je ka gwada. Kunun zaƙi ne zaka sa matarka tana yi, kana sayan sugan 1,200 kana bayarwa, je ka jarraba. Zoɓorodo ne zaka yi, wani abun alheri ne zaka yi, a'a share masallaci zaka yi, a'a kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya shiga wannan kyauta da Annabi Muhammadu yake a cikin watan Ramadana. Don Allah kada mu mai da kanmu talakawan da wai kullum mu sai dai a ba mu sadaka, mu ba za mu bayar ba. Dibinin 200 za ka iya ɗauka ka bayar ai. A sati ɗaya duk lalacewa ka iya tara 500 ka sai dibino ka ba wani. Ruwan sanyi za ka iya saya ko a bakin titi ne ka ɗauka ka tsaya ka ba wani. Wannan ruwan sanyin zai iya zamanto maka dabbar da za ka hauta a gadon bayan ta ka shiga aljanna yawmul qiyamati. Kai ka taimaka, Allah zai taimake ka. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Alqur'ani yana umarni da bayar da amana. Cikin umarnin Qur'ani, in kun karanta Qur'ani a Ramadan, ku sani cewa to Qur'ani yayi umarni da a sauke amana. Duk wanda ya ɗauki nauyi, wallahi tallahi ya je ya sauke hakkin ɗan adam. Ba a shiga aljanna da dakon kayan hakkin wani a gadon bayanka. Duk wanda kaga ya shiga aljanna to ya yi firi, ba hakkin kowa, ba taron kowa. Manzo Allah wata rana ya tashi ya miƙe, ya ɗaga hannayensa haka, ya sauke mayafinsa, ya ce jama'a, duk wanda ya san na zalunce shi, don Allah ya zo ya rama zaluncin da na masa. Duk wanda ya san yana bi na kwabo ko taro, ya yi bayani in biya shi kafin a zo ranar da ba sisi ba taro, ana sakayya ne da zunubi da lada, ko wuta ko aljanna. Wani ya ce, ya ɗaga hannu shi, ya Rasulullahi gani. Ya ce me ya faru? Ya ce ka taɓa duka na ranar kaza. Ni na dake ka? Ya ce eh, ka taɓa zuwa wata rana kana jera mutane su yi sahu, ka zungure ni, kuma na ji zafin zungurin da kai min. Ya ce zo karama. Kawai ya buɗe gadon baya ya ce zo karama. Karama yanzu a duniya shi ya fi mana alheri akan aje lahira. Malam, ina waɗanda suke rubda ciki akan dukiyar talakawa? Ina waɗanda Allah ya ba su dama kuka lallaɓi talakawa suka zaɓe ku, aka ba ku hakkin talakawa kuka cinye? Ka gina gida a garinku, ka hau motar da ka ga dama, ka auri matar da ka ga dama, kai ta yawo a duniya, ka je ƙasar da ka ga dama, kullum baka nan, yau kana can, yau kana can, duk da gumin talakawanka kake yawo, don wallahi ba da kuɗin albashi ka kake yi ba. Waɗannan dai da suka zaɓe ka suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suka bi layi suka kwana, wani ma aka yi faɗa da shi don tsabar son ka da ƙaunarka, bai taɓa haɗuwa da kai ba, yana son ka yana ƙaunarka. Yau gashi Allah ya ba da rabonsa, ka kwana da wannan rabon, ka riƙe ka ɓoye. Ku je ku yi ta sayan gidaje a ƙasashen waje. Na rantse muku da Allah, idan malamai ba su gaya muku ba, sun yaudare ku. Me za ka yi da gida a Ingila? Me za ka yi da gida a Amerika? Me za ka yi da gida a Australia? Me za ka yi da gida a cikin ruwa a Dubai? Me za ka yi da gida a wuri kaza? Gidan biliyoyin dalolin kuɗi. Ga 'yan uwanka suna mutuwa a garin su ba su da asibiti. An baka kuɗin gina asibiti ka cinye. An baka kuɗin yin titi ka cinye. An baka kuɗin gyara firamare ka cinye. An baka, an baka, ka cinye. Kuma yau Allah ya kawo mu lokacin da wannan al'umma tamu, ɓarawon cikinmu, azzalumin cikinmu, Macucin cikinmu shine babba, kuma shi muke jin tsoro, shi muke girmamawa, shi ake rakawa, shi ake rufawa, shi ake ganin shi ne wane. Su ne ƙasar, su suke juya ƙasar, su za su yi abin da suka ga dama da ƙasar. Amma su suka fi kowa zaluntar ƙasar, sun kashe na kashewa, sun cuci na cuta, sun danne hakkin bayin Allah talakawa. Ba wanda ya isa ya musu wa'azi su ji, ba sa ma sauraron wa'azin. In an yi wa'azi sai a yanke a kai musu a ce ga makiyan ku nan, sai su kulla gaba da masu gaya musu gaskiya, su yi ta fada da masu kira akan addini. Laifinsu sun ce su ji tsoron Allah, su daina cin haram. Wallahi wanda ya ce kar ka ci haram, kamata ya ka dama masa fura da nono da siga mai sanyi, ka bashi ya sha, ka ce Allah maka albarka, ya taimake ka. In ko baka ji wa'azi ba, akwai kabari, akwai walakiri, akwai munkarun da nakirun. Alqur'ani ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya kun da kuka yi imani, kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Qur'ani ne wannan. Allah yana umartan ku ku bayar da amana ga waɗanda kuka karɓi amanarsu. Kar ku ci amana. Tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, har zuwa masinja, har zuwa mai shara. Duk wanda ya riƙe hakkin mutane ya handame ya riƙe bai ba su ba, wallahi sai ya biya ranar tashin alkiyama. Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allahumma fashhad. Ya Allah, ka raba mu da mutuwa da hakkin wasu akan mu. Ya Allah, ka raba mu da mutuwa da hakkin wasu akan mu. Allah, ka azurta mu da sauke hakkin na iyalinmu a farko da sauran al'umma. Allah, ka karɓi Ramadan ɗinmu, Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.